أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهي نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفخة الحسرة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائنين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na Hallul Masail, sharhin Akhdari, wanda kuke saurara daga gidan TV na Alminhaj mai taken Mu Koma Zaure. Al'imamul Akhdari yana ci gaba da faɗa mana a wala lahu an yanzura ila muslimin bi nazratin tu'zihi illa an yakuna fajiran fayajibu hijranu. Mun yi bayanin wannan jumlan gaba ɗaya a wancan darasin namu da ya gabata. A kallo, dole mutum ya kiyaye kallonsa. Duk wasu gannai da ake da su a nan duniya gaba ɗaya, idan an je lahira, iya idanuwa ne guda uku wanda wuta ba za ta ci su ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi, a salasatu ayunin la ta'kuluhu nar yawmal qiyama. Idanuwa guda uku wuta ba za ta ci su ba ranar alƙiyama. An sani idan an je alƙiyama, kowane gaba da aka yi sabo da shi ko aka yi aiki na gari da shi, sai ya yi shaidan da shi aka aikata. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. To wa'annan gannai guda uku su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa: ainun guddat an maharimillah, idan da ta rintse dan abin da Allah ya haramta, ta ƙi ganin abin da Allah ya haramta. Films ne na banza, ta rintse idanta ba za ta gani ba. To wannan idan an je ranar alkiyama da duk makamantan wa'annan, idan an je alkiyama wuta ba za ta ci su ba. Wa ainun bakat min khashyatillah, da idan da ta yi kuka don tsoron Allah. An karanta Alƙur'ani, mutum ya ji tsoron saduwan shi da Allah, ya yi kuka, ya zubar da hawaye. Tatajafa junubuhum alal madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mutum ya yi kuka saboda abin da zai je ya riska ya tsaya gaban zatin Allah. To wannan ma wuta ba za ta ci shi ba ranar alkiyama. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, da idan da ta kwana tana gadi dan Allah, dan yada addinin musulunci. Ana wani abu na musulunci ba za a iya gama shi da rana ba, har zuwa dare mutum ya hana idansa bacci ya je ya yi shi, to wuta ba za ta ci shi ba. Kaga anan wanda suke yin maulidi, suke kwana su karanta ƙasa'id da sira na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a faɗi darajojinsa da girmansa da ganin girman da Allah ya yi, girmamawan da Allah ya mana ya bamu shi. To a kwana ana wannan, wuta ma ba za ta ci shi ba, saboda batat a ta harsu fi sabilillahi, ko ta kwana tana gadi dan Allah. Za a shigo gari a tanadi wasu su tare waɗanda za su zo su afkowa mutane, to wannan wuta ba za ta ci su ba, kiyasan a aladalik. Allah yana faɗa, duk wannan mumini ake yi wa wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ta mana hani: la tusahib illa mu'minan wala ya'kul da'amaka illa taqiyun. Kada kai abota da kowa in ba mumini ba, wanda idan an je alkiyama ba za a ringa tsineneniya ba, kai kaɓatar da ni. Amma idan mumini ne, za ku tashi a ƙarƙashin taken da ake kiran al'akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin.
Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Idan mutum ya sa ibanci mumini, to wannan ayoyin za su yi masa aiki. Idan ya sa ibanci fajiri wanda kullum zai ja shi, zo mu je mu kashe wani mu ɗauke masa abun hawan shi, ko zo mu je mu tara hanya mu yi ƙwace, ko zo mu je mu yi sata, ko zo mu je wane maƙiyinmu ne mu halaka shi mu sa gobara a gidansa, to sai an zo ranar alkiyama suna a tsineneniya. Ga gumaka ma su ma ranar alkiyama da su da kafirai za su tashi suna kokawa. A wani sha'iri yana faɗa: abaduna wa nanu abudu lillahi ittakhadhu sumtana alaina dalila fagadawna lahum uqudan nari. Su wa'anda aka sassaƙa gumakan suna tsaye, wa'anda suke bauta masu suna ta ku kuka batar da mu, suka ce a wallahi ku kuka sassaƙa mu, mu kuma gashi Allah zai mai da mu a wannan abun hura wuta, makamashi a na wuta. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kul da'amaka illa taqiyyun. Kada wanda ya ci abincinka in ba a taqi ba, mai tsoron Allah. Saboda man jalasa janasa, wanda duk ya zauna da wani suna mu'amala, wannan ɗabi'an za su ringa nusuwa, za su ringa nasu da shi suna shafansa. Al-Imam Sa'id Jalya mai sharhin Akdari, ma'ana Hallul Masail, ya ci gaba da faɗa: wa yajibu alayhi yibzu jami'i jawarihi, ya wajaba a gare shi, shi wannan mukallafi, ya kiyaye dukkanin gabansa, dukkanin gabansa dole ya kiyaye su. Mastata'a, daidai gwargwado. Akwai wa'inda tilasta musu ake yi su yi sabo saboda wa'inda suka sa su su a cimma burinsu. Sayyidina Usama radiyallahu anhu, kafiran Maka sun kama shi wata rana, suka ce sai ya zagi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ko su kashe shi, saboda sabai level level ne. Sai ya zaga, suka sake shi. Allah ta'ala ya saukar da aya: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda ya ƙi abin kuma zuciyarsa tana cike da imani. Amma irin su Abdullahi ibn Dufinna da su Ibn Tariq, su da aka kama su aka ce su yi irin wannan, suka ce wallahi mu ba za mu so ba ma muna wannan matsayin da za a kashe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kwance a gidansa, kaya ta safe shi. To kaga matsayi daban ne, kowane sahabi da matsayinsa. Shi wancan bai yi kuskure ba saboda illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani ne. Shi kuma wannan yana ganin ya faɗi akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan abin gwara a kashe shi, kamar na Sayyidina Ali da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubutu ya ce ya goge, ya ce shi wallahi ba zai iya gogewa ba saboda ganin girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an yuhibba lillahi, ya so mutum dan Allah, komai a yi shi a cikin abotan dan Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake faɗa. Za mu gani yanzu abu ya zama jari hujja, wanda nake ganin zan sami wani abu a hannunsa, shi zan nuna mai soyayya a fili, shi zan ringa yi wa abu don wata ran nima ya yi min. Kuma wannan jari hujja yawanci mutane hankalinsu bai kai kan hadisin Abdullahi ibnu Abbasin ba, hadisin Imamun Nasa'i, la is'ada fil islami. Ka gani, ka ba mutum dan ya yi ma, wala tamnun tastakthir, kada ka bayar dan kai a baka wanda ya fi naka yawa. Kaga wannan ba soyayya ba ne dan Allah. Kawai in za ka yi wa mutum, ka yi mashi dan Allah, ya zage ka ko bai zage ka ba, baya muku sallama, shi idan ya koma wajensa ya zauna, ka yi masa sallama dan Allah ne ya ce ai. Wa idza uhiyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ya cutar da kai, makwabcinka ne, kai bi a da'in da aka ce a kyautata wa makwabci. Wanda yawanci hankalinmu yana tafiya wani waje, mutane za su yi ta ibada su ce da kusaci da Allah ne, salloli, azumi, lazumin muka.
To babu abin da ya fi kusantar da bawa ga Allah kamar amfanuwansa ga bayin Allah. Mun sani hadisin Bukhari, wata mata ta rasu, sahabbai suka yi ta ai da ita ake yin salloli, komai da ita ake yi, ga kyauta ga kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce yar wuta ce. A ya Rasulullahi, ya kaza kaza? Ya ce a ai ta kasance tana cutar da makwabtanta. To ka gani, cutar da mutum yana iya zamewa mutum matsala a dukkanin ibadansa. Wa yagduba lahu, idan zai ƙi mutum ya ƙi shi dan Allah. Ga su Abdullah Mus'ab ibn Umair, an sani ɗan birni ne sosai, da safe ya sa sabon kaya, da yamma ya sa sabon kaya. Amma saboda bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa ya bar iyayensa gaba ɗaya, duk hidiman nan da suke mai, ya talauci. Har Allah ta'ala ya saukar da aya a kansa: la tajidu qauman yu'minuna billahi, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Yuwadduna man hada Allah, ba za ka same su suna son wanda ya ƙetare iyakokin Ubangiji ba da iyakokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, kowa ya shi ko babansu ne. Dubi baban a wannan dan Abu Jahl da yake cewa a bashi ya ɗauko kan mahaifinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana shi, saboda su suna yin ƙiyayya ne dan Allah. Wannan yaƙi musulunci, to ni musulunci shine ni, to zan riga an kare shi, kowane ne ya hauro ta kai. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne. Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya faɗi magana, ya hana ɗansa wani abu, ya ce shi wallahi ba zai iya daina ba. Ya ce wallahi har abada ba zan kuma yi maka magana ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a yi kaza, ka ce sai ka yi. Aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu. Ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, mijin yayarsa, lokacin da aka yi fatu Makkata, sai ya yi abin da ake Hausawa suke cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga fatu Makkata, Sayyidina Ali kawai ya tafi wajen a Ummu Hani'i, mijinta dama kafiri ne, tana son sa, bata riga ta yi hijira ba. Ya ce wallahi mijinki na zo kashewa. A hankalin Sayyidatuna Ummu Hani ya tashi, ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga halin da take ciki idan an kashe wannan mijin, kuma ma zai iya musulunta. Sai ya yi mata wani sitamfi, ya ce ajarna man ajarti ya Umma Hani'in, mun yi ma'ana mun kare, ba zan iya fassarawa da Hausa kai tsaye ba, mun kare duk wanda kika bashi kariya, kika kare kada a taba shi. Kowa kika je kika ce na wannan yana cikin zimma na, to mun riga mun kare shi, ba za a taba shi ba. To kaga mijin yayarsa ne, amma Sayyidina Ali ya je ta kansa zai fara. Ula'ika kataba fi qulubihimul imana, wa'annan da suka ki soyayyan kowa, idan suka ƙi soyayyan ko wanda ya ƙetare iyakokan Ubangiji, to su ne wa'anda imani ya cika zuciyarsu, kuma Allah ya ƙarfafe su da Ruhul Qudus. An sani yin sahabbai suna yaƙi, mala'iku suna zuwa su taimaka masu. Al-Imamul Akhdari ya ci gaba da faɗa, wa yahrumu alaihi al-kadhibu, ya haramta ga bawa mukallafi yin ƙarya. Wailul mukaddibin, Allah ya faɗi wailu akan masu yin ƙarya. Da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama menene wailu ɗin nan, ya ce wani kogo ne a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wal gibatu, da yin giba. Mun sani giba an ga zancen wani bayana. Wala yaktab ba'dukum ba'dan aw yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Sayyidina Abu Hurairah ya rawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a yake tambayar su, kun san menene giba? Suka ce wallahi Allah da manzansa ne suka sani. Manzo Allah ya ce faɗa ɗan uwanka da abin da yake ƙi. Mutum ba marowaci ba ne ka ce mai marowaci.
Sai suka ce, ya Rasulullahi, to idan marowacin ne kuma mun ce marowacin ne, to me ke za mu tafi hutun rabin lokaci daga cikin shirin mu koma zaure daga littafin Halul Masail, sharhin Akhdari. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a shirinmu na mu koma zaure cikin littafin Hallul Masail na Sa'id Aljalya a sharhin Akhdari. Al-Imamul Akhdari ya ci gaba da faɗa: wai harumu alayya alkadibu wal gibatu wan namimatu. Wal gibatu, giba. Wannan giba din shine ambatan mutum baya waje a ringa yi da shi. Mun sani hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa sahabbai, kun san menene giba? Suka ce Allah da manzansa ne su suka sani. Manzo Allah ya ce ambatan mutum da abin da zai ɓata shi ko zai ɓata sunansa. Ma'ana mutum ba marowaci ba ne, mutane su ringa yawo suna marowaci ne, ko ba mazinaci ba ne su ce mazinaci ne, ko su ce mai cin bashi ko kaza da kaza. Sai suka ce, to ya Rasulullahi, mun ji wannan, idan kuma halinsa ne, shugaba ne azzalimi, baya tausayin al'ummansa, wannan darura ne, an sani, kowa ya sani, idan wannan ta faru za a san shugaba ne ba mai adalci ba ko mai adalci ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idan kun faɗi abin da lallai halinsa ne, to kun yi kibansa. Idan kuma ba halinsa ba ne ba, to kun keta mutuncinsa. To kaga bai halasta ga wanda ya zama mumini ba, ya yi shahadan Allah, ya yadda da Sayyidina Rasulullahi, yake ikirarin shi mai koyi da sunnansa ne, ya ringa yin giban ɗan uwansa. A wannan mimatu da annamimanci. Annamimanci shine a yaɗa zancen alfasha. Kaji kaji kai yan wane, ai ita ta yi kaza, ita ta yi sata, ko a gidan wane ne cin bashi gare su, yanzu nan ma bashi na suka ci, ya ta yaɗawa. To wannan ma ya haramta a ga mumini. Wasu ma'atu da ji da jiyarwa. Muna fassarawa da ji da jiyarwa a irin makarantun Islamiyya, amma irin su Ramadan al-Buti da su Sha'arawi, mu'asirai malaman Misra, suna ganin asum'a kamar mutum ya yi ƙiyamun laili da daddare, da safe sai ya zo ya ringa faɗa. Kaga ma'ana shi a kansa abin yake, ko an ba shi wani abu haka na wani matsayi, kamar yadda za ka ga a irin ɗariƙunmu na sufaye, za ka ga wani ya yi mafarki ko ya yi mi'raji na ruhi, ya zo yana ta faɗa, yana ta cewa ai ni na zama kuɗubi kaza ko kaza da kaza. Shiru ake yi idan an samu. Shi ma yana daga cikin sum'a. A hadisin Dala'ilun Nubuwa, duk da hadisin ya zo da ruwaya da yawa da lafaza mabambanta, kuma da ifi ne, hadisin Harusatu bin Malik da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an sani shi Annabi ciki da waje yake ganin mutum, ko ta baya ne ko ta.
Kafiran Maka shi a ƙaramin halaka ba ne. A nan ne al-Imamul Akhdari yake cewa ya harumu alaihi.